Don Allah, Allah. Ya da.
Waƙa wata aba ce da ake shirya maganganu daki-daki cikin azanci da nuna ƙwarewar harshe. Waƙa ita ce tsararriyar maganar hikima da ta ƙunshi saƙo cikin zaɓaɓɓun kalmomi masu azanci da aka auna don maganar ta reru ba wai a iya baki kawai ba. A cewar Yaya A.B. a 2001. Ɗangambo 2007 ya ce, waƙa wani salo ne da aka gina shi a kan tsararriyar ƙa'ida ta baiti, dango, rerawa, ƙari, amsa, amo da sauransu. Ƙa'idojin da suka shafi daidaita kalmomi, zaɓensu da amfani da su cikin sigogin da ba lallai ne haka suke a maganar baka ba. Su waye mawaƙa? Mawaƙa su ne waɗanda suka shirya maganganu daki-daki cikin azanci da nuna ƙwarewar harshe. Haka ya sa kamar kowace ƙabila, ita ma ƙabilar Hausa tana da nata mawaƙan waɗanda suka yi waƙoƙi masu tarin yawa cike da hikimomi da basira mara adadi. Wasu mawaƙan jigon waƙoƙin nasu iri ɗaya ne, sannan akwai mawaƙan sarakuna, na sha'awa, na noma ko na 'yan dambe, 'yan kasuwa da dai sauransu. Shahararrun mawaƙan gargajiya su ne irin su Mamman Shata, Musa Ɗanƙwairo, Sani Aliyu Ɗandawo, ɗa ga Aliyu Ɗandawo, Ɗan'anace, Ɗanmaraya, Sani Sabulu, Barmani Coge, Mamman Barka, Ali Makaho, Salihu Jankiɗi da dai sauransu. Mawaƙan sun yi shahararrun waƙoƙi da aka ɗau shekara da shekaru ana sauraron irinsu. Cikin waƙoƙin akwai Lafiya Zaki, Na Tsaya ga Annabi Muhammadu, Mu Kama Sana'a, Gidan Haya, Sarkin Gombe, Sarkin Muri, Shagon Ɗan Audu da dai sauransu. Irin waɗannan waƙoƙin sun yi tasiri saboda yawanci suna ƙarƙashin sarakuna kuma suna yin duba da yanayin da al'umma suke ciki sai su yi waƙa domin faɗakarwa ko ilmantarwa. To wai shin me ya sa waƙoƙin gargajiya ba su da tasiri a wannan lokaci? To ko ma dai mene ne, waƙoƙin gargajiya sun fi waƙoƙin zamani faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da kuma isar da saƙo a sanda ya kamata kuma a lokacin da ya kamata.
Auta ban san abin da ka shirya ba. Haba na binta da auta. Habu ban san abin da ka shirya ba, ban kusan abin da ka kulla ba. Haba na binta da auta. Ni ban san abin da ka kulla ba, ban kusan abin da na yi ma ba. Haba na binta da auta. Habu ban san abin da na yi ma ba, laihin da na yi kaya hima.